Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da sake dawowa. A cikin labaran za a ji cewa ƙungiyar tarayyar Turai ta cire Najeriya daga jerin ƙasashen da suke da hatsarin gaske wajen ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum miliyan 50 ne ke cikin barazanar yunwa a wasu ƙasashen yammacin Afirka sakamakon tashe-tashen hankula. Shugaban Amurka Donald Trump ya naɗa tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair cikin mambobin hukumar zaman lafiya ta Gaza. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar Tarayyar Turai ta cire Najeriya daga jerin ƙasashen da ke da hatsarin gaske kan badakalar kuɗi da kuma kashe kuɗaɗe wajen aiwatar da ayyukan ta'addanci. Wani na kunshe ne a cikin jerin sabbin ƙasashen da ke da hatsarin gaske da aka ayyana biyo bayan shawarwarin da aka yanke a zaman kwamitin da ke bibiyar yadda ake aiwatar da ayyukan kuɗi na ƙungiyar. Hukumar Tarayyar Turai ta kuma tabbatar da cire ƙasashen Burkina Faso, Mali, Mozambique, Afirka ta Kudu da Tanzania daga jerin ƙasashen da ke da hatsarin gaske a ɓangaren tsaro da kuma almundahanar kuɗi. Yau Asabar za a fafata, wato Najeriya za ta fafata da Masar a wasan neman gurbi na uku bayan rasa damar zuwa wasan ƙarshe da suka fafata, inda Masar ta sha kaye a hannun Senegal da ci 1-0, yayin da ita kuma Najeriya ta yi rashin nasara a hannun mai masaukin baki wato Morocco da ci 4-2 a bugun fenariti. Ga dai rahoton da wakilinmu Michael Kuduson ya aiko mana daga Morocco.
Yayin da Super Eagles ke shirin buga wasan neman matsayi na uku a gasar AFCON, tattaunawa game da makomar tawagar ta ci gaba da wanzuwa. Kyaftin ɗin tawagar Super Eagles ɗin Wilfred Ndidi ya shawarci hukumar ƙwallon kafar Najeriya NFF ta ci gaba da aiki da kocin tawagar Eric Chelle, yana mai cewa ɗorewa da ci gaba su ne mabuɗin gina tawaga mai ƙarfi bayan wannan gasa. Inda ya ce, "Domin ci gaba da aikin da aka fara, ina ganin ya kamata a ci gaba da aiki da wannan kocin saboda koci ne mai kyau.
For continuity,
Zan faɗi haka a gaban kowa. Abinda kawai muke buƙata yanzu shine ci gaba da aikin da aka fara."
Team na continuity.
Kalaman Ndidi na zuwa ne bayan fitar da Najeriya daga wasan kusa da ƙarshe sakamakon can jaras da aka tashi babu ci tsakaninta da mai masaukin baki Morocco kafin a doke ta a bugun fenariti. Yanzu dai hankalin Super Eagles ya koma kan wasan neman matsayi na uku da Masar, wata tsohuwar abokiyar hamayya. Najeriya da Masar sun fafata fiye da su 20 a wasannin ƙasa da ƙasa, inda Najeriya ke da ɗan rinjaye. A tarihin AFCON ma Super Eagles na da nasarori fiye da Masar a tsakanin su. Dukkan ƙasashen biyu sun shiga gasar ne da burin lashe kofin. Masar, wadda ita ce tafi yawan lashe kofin AFCON, ta sha kashi a hannun Senegal a wasan kusa da ƙarshe, yayin da Najeriya ta yi bankwana da gasar a hannun mai masaukin baki Morocco. Ga Najeriya, wasan neman matsayi na uku ba wasa ne na rangwame ba. Super Eagles dai ta lashe dukkan wasannin neman matsayi na uku da ta buga a AFCON, kuma za ta so ta kare wannan tarihi. Daga Casablanca, Morocco, Michael Kuduson.
Don gaishe da Michael Kuduson. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum miliyan 55 ne ke fuskantar barazanar yunwa, musamman a ƙasashen da ke yammacin Afirka, sakamakon tashe-tashen hankula. A cewar rahoton hukumar, akwai adadin da za su fuskanci wannan barazana a Najeriya, musamman waɗanda suka fito daga arewacin ƙasar. WFP a rahoton nata ta ci gaba da cewa rikicin da ke wanzuwa a yankin shine ya haifar da janyewar tallafin da ƙungiyoyin bayar da agaji ke kaiwa. Babban jami'in hukumar Jean Martin ta cikin sanarwar da WFP ta fitar ya ce a yammaci da kuma tsakiyar Afirka mutum miliyan 55 za su fuskanci ƙarancin abinci a tsakanin watannin Yuni da Agustan 2026. To labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Donald Trump na Amurka ya naɗa tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair a cikin mambobin hukumar zaman lafiya ta Gaza. Jerin sunayen ya kuma haɗa da sarkin Mr. Trump Jared Kushner, sai sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma wakilin Amurka na musamman a yankin Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da kwamitin Falasɗinawa da aka kafa domin jagorantar zirin Gaza bayan yaƙi ya fara aikinsa a Alƙahira na ƙasar Masar. Har-haren Isra'ila sun ci gaba da haifar da asarar rayuka a zirin Gaza, inda aka rawaito cewa akalla Falasɗinawa 463 ne suka mutu tun lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a watan Oktoban bara. A halin da ake ciki, an kashe aƙalla mutum 71,455.
Kuma sojojin Isra'ila sun jikkata mutum 171,347 a faɗin Gaza, wato tun daga watan Oktoban 2023 kenan. Jimilar mutum 1,139 ne suka mutu a Isra'ila a har-haren ranar 7 ga Oktoban 2023. Kuma an yi garkuwa da kimanin mutane 200 da ake zargin ƙungiyar Hamas ce ta jagoranta.